Ka je ka duba, din na baka assignment. Maganar da Allah ya ce ya ambaci kasira a ciki da maganar da kuma Allah ya dinga maimaita ta. So akwai babban sako da Allah yake so ya isar ne. Misali, akwai guraren da Allah za ga aya ɗaya ne amma yana ta maimaita ta a sura ɗaya. Misali, irin fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban, za ka ga tana ta maimaituwa cikin Suratul Rahman kenan ko? Da irin wailun yawma izil lil mukazzibin, wailun yawma izil lil mukazzibin, za ka ga tana ta maimaituwa. So wannan wani good research ya kamata ka je ka yi akan sa, me yasa Allah yake maimaita su? Dan ya nuna maka abin da yake magana a wajen ba ƙaramin abu ba ne. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, menene yasa game da ni'imar Ubangijinku kuke karyatawa? Kaga al'amari ne da yake da girma, amma Allah haka ya dinga maimaita fabi ayyi ala tun daga farkon Suratul Rahman har ƙarshen sura, don ya nuna maka akwai saƙon da yake so isar maka a wajen. Haka wailun yawma izil lil mukazzibin, bonan azaba ta tabbata ga masu karyatawa. Kaga banon azaba ta tabbata ga masu ƙarya da ƙaryatawa. So kaga idan ka je ka bincika, zaka tadda shi wannan ɗin shi ma akwai wani babban sako da Allah yake isarwa ga dangin masu irin wannan abu. So in ka koma nan Suratul Ahzab din kuma, ya ce innal muslimina, kaga lalle musulmai, wal muslimat, da musulmai mata, ambatan su kai Allah yayi, amma bai ce lalle mu masu zama musulmai da yawa ba. Haka wal mu'minina wal mu'minati, bai ce masu zama mu'minai da yawa ba. Duka sai da ya gama ambatansa, amma bai jinjina wani al'amari a cike ba sai da ya zo kan zikiri, sai ya ce wazzakirina Allah kathira, dan ya bayyana maka zikiri wani al'amari ne da yake da matuƙar mahimmanci da girma a wajensa. Kuma duk wata musiba da za ka ambata a rayuwa, sai da Allah ya ba da misali da wannan musibar akan annabawa. Amma dukkaninsu a lokacin da za su fita musibar ko sun shige ta, su akwai nau'in zikiri da Allah yake ba su zan su fita daga cikin wannan musibar. Kamar misali Annabi Adam, lokacin da ya saba dokar Allah kan cin ganyen bishiya. Amma daga ƙarshe sai Allah ce qala habita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Ku fita daga gidan aljanna gaba ɗaya. Ku zo doron duniya. Wannan laifi suka yi kuma Allah ya fusata ya ce su fita daga ni'imar da ya musu. Wanda ya zo shiriya ya bi shiriyar Allah, to kaga babu bata gare shi kuma babu rashin arziki tare da shi. To amma Annabi Adam ya so ya tuba akan abin da yayi na keta dokar Allah na cin ganyen bishiya. Sai Allah ya ce fatalakka Adamu min rabbihi, sai ce mai kalimatin. Annabi Adam sai ya karɓi wata kalma wajen Ubangijinsa sai ya tuba da ita. Kana duba kalmar zikiri ne. Wace kalma ce? Malamai suka ce ita ce kalmar da ya faɗa, qala rabbana inna zalamna anfusana. To za ga yana daga cikin addu'an da Annabi yake yawan karantar da sahabbansa, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira. Kenan idan kana so Allah ya saurin karɓanka, ka yi irin wannan addu'a. Qala rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, mun zalunci kanmu. Idan har baka yafe mana ba, baka kuma kai mana rahama ba, to ko shakka babu za mu hasara. Amma daga nan sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa me? Sai muka karɓi tuban Annabi Adam. Amma ta hanyar bashi abin da zai tuba da shi, wannan kala rabbana din zikiri ne. Don muna cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga zikiri ne. Kina Annabi Adam bai tsira ba sai da hanyar wa? Zikiri. Haka Annabi Yunusa shi ma zikiri yayi tsira daga wata fitina da ya fada, sadda ya fada cikin kifi, wata kalma ya fada: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka Annabi Zakariya Sadda ya buƙaci haihuwa, da me ya amfani? Zikiri ne. Sai ce rabbi la tazarni fardan. Kalmar rabbi zikiri ne. An bayanci abin da kyau? Haka wato Annabi Ibrahim shi ma zikiri ya amfani da shi, ya ce wato hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ita kalma da Annabi Ibrahim ya faɗa zikiri ne. Wato duk annabawa idan ka duba fitinar da suka shiga, daga ƙarshe zikiri suka yi suka tsira. Kamar sahabbai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sadda aka kawo musu labari ga mushrikai sun yi taron dangi suna so su ga bayan su. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana. Me suka ce? Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil zikiri ne ko ba zikiri ba? Zikiri ne. Kaga ashe idan ka duba wayannan gaba ɗayan su, ka kafa rayuwar annabawa yana cikin zikiri ne. Shi yasa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ahyanihi. Aka ce annabi daga cikin abin da aka rawaito a rayuwarsa yana ambatan Allah a kowane yanayi ya samu kansa. A kowane yanayi yana ambatan Allah ne. So mu koma kan ayar da Allah ya ce wazzakirina Allah kathiran wazzakirati. Kaga ashe masu zikirin ba kala kala ne. Sai ce akwai masu yi da yawa, akwai masu yi kuma mai kaɗan. Su waye masu yi kaɗan? Munafikai. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Sai ce me? Qamu kusala wala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Munafikai ba su ambatan Allah sai dan kaɗan. Kaga kenan munafikai su ne ba sa yi da yawa. Mumunai kuma sai Allah ya musu yabo da cewa suna yi da yawa. Sai ce sai musu yabo da ya ce wadhakirina Allah kasira. Akwai masu ambatan Allah da yawa maza, sai ce wazakirati, da masu ambatan Allah da yawa mata. Sai ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu wani tanaji. Suwa kenan? Masu zikiri da yawa. Ya musu wani tanajin gafara da wani sakamako mai girma a wajen Allah. To nan tambayar da zaka yi shine, ya za a kaza mai zikiri da yawa? Ya za a gane kana yawan ambatan Allah da yawa? Ya za a gane baka yawan ambatansa da yawa? Sai malamai suka ce idan kana so ka shiga cikin azzakirin Allah kathira wazzakirati, shine ka lura da duk inda manzon Allah ya ambaci wata sunna, idan za a yi sai an yi wani addu'a kana yi, to kana cikin wazzakirin Allah kasira. Misali, wanda zai fita gida, akwai sunnar da annabi ya sunnanta mashi, akwai addu'an da ya kamata ya yi. Duk in zai fita sai ya yi addu'a, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Idan yana yin wannan, yana cikin wazzakirin Allah kathira. Idan zai shigo gida, akwai addu'an da zai yi. Idan zai hau mota, akwai addu'an da annabi ya ce ayi kuma yana yi. Haka in zai kwanta bacci, haka in ya tashi, haka in ya ci abinci. Duka wannan idan aka lissafa a rayuwarka, wa'innan abubuwan baka wasa da su, to kana cikin wazzakirin Allah kasiran wazzakirati. Da haka ba yawan riƙe carbi ba ne, ba kuma yawan riƙe counter ba ne kamar zobe a hannu. Duk ba a nan take ba. Kana kula da wannan sunna da manzo Allah ya faɗa? Kana kula da ita? Kuma ba a shimfi da kalle ba ne, ba shimfi da kyalle ba ne da sunan wazifa, ba ita bace. Ambatan Allah shine abubuwan da duk annabi ya ambata, ya ce cikin su akwai ambatan Allah. In zaka yi, in zaka ci abinci, annabi ce ka ce bismillah. In ka gama sai ka ce me? Alhamdulillah. Haka annabi ya ce duk mutumin da yake yawan cin abinci, idan ya ci abincin in ya kammala ya ce alhamdulillah, wannan ya shiga babin da Allah zai yarda da shi. Kuma kaga yana cikin azzakirin Allah kathiran zakirat. To yanzu aka karama Allahu, ko ba a ce kai addu'an fita daga gida ba, kai addu'an shiga, ai ya kamata ka yi, saboda musibar da ake ciki ya wuce yanzu a roƙe kai kai addu'a, ya wuce a ce kai zikiri. Haka nan in Allah ya taimake ka cikin wa'inda idan aka idar da sallah kana yin tasbihi 33 uku, alhamdulillah 33 uku, wallahu akbar 33 uku, kana cikin zakirin Allah kafira. In Allah ya taimake ka kana cikin mutanen da in za su kwanta bacci suna yin subhanallah 33 uku, walhamdulillah 33 uku, wallahu akbar 34, kana cikin azzakirin Allah kasira da azzakiratul lahi wazzakiratul lahi. Kaga kenan a nan wajen da wannan ma'aunin za a gane kai cikakken zakir ne ko ba zakir ba ne.
Da wannan ma'aunin za a gane. Ba wai kawai da ma'aunin kawai ka zauna ne wai kawai ka lizimci wasu kawai tsirarin zikiri da kake yi ba. Wannan baya cikin saka cikin azzakiri wa azzakiri na Allah kafira. Abin nufi, duk inda annabi ya ba da wata sunna ta addu'a, ka yi ta. A cikinta akwai tsiranka. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa babu abin da ke karya wuyan shedan yake murƙushe shi irin ambatan Allah. Na rantse muku da Allah, hatta alfashan zamani, wa'innan fitintunun ta alfasha da ke addaban al'umma a yau, wallahi ba abin da ke tsare mutum ba zikiri ba. Annabi Yusuf, abin da ya tsare shi zikiri ne yayi, bayan ikhlasin da Allah ya ce. Amma idan ka duba, akwai kalmar da Annabi Yusuf ya yi amfani da ita kafin Allah ya tsare shi. Wace kalma ne? A'udhu billah. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula me. To idan ka duba daga ƙarshe da ta zo, qalat me hay talak, sai ce me? Qala ma'azallah. Ashe sai zaka ji Allah ya ce wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun, sai Allah ya ce me? Fasta'iz billah. Lokacin da shaitan ya fizge ka dan ya jefa ka cikin sabon Allah, ya sa ka kai abin da bai dace ba, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ka ce a'udhu billah. Kalmar a'udhu billahi tana fatattakan shedanu da suke so su yi amfani da zuciyarka domin su jefa ka cikin wata fitina da Allah baya so. Hatta fishi, manzo Allah ya ce idan kai abin da ake so ka faɗa, ka ce a'udhu billah. Ka fusata, annabi ya ce kalmar farko ka faɗa a'udhu billahi, sannan ka ɗauki mataki na biyu, ka yi shiru, ka kai magana in ka fusata. Na uku, idan tafiya ake kake ka tsaya waje ɗaya. Na huɗu, idan kana tsaye ka zauna, idan kana zaune kwanta, idan kwance biyu ba yi alaula, bayan alaula kai nafila raka'a biyu. Allah zai tunkuɗe sharrin shedan da ya shiga cikin zuciyarka. Domin da dama idan ka fusata, da za ka yi wani hukunci a cikin fusatan, bayan ka sauka ka dawo cikin hayyacinka, ka kalli hukuncin da kai, za ga akwai kuskure a ciki. Saboda ai abin da ya sa kai kuskuren fushi ne da shedan ya saka a zuciyarka, sai ya harzika ka, ya tunzura ka, sai ka aikata. Ko yaro ne ya yi maka laifi, yaranka, idan ka fusata ka mai bulala, to kana dawowa bayan ka fusa ka dawo ka huce, to sai ga bulalan da ka mishi kamata ya bai kamata ya zama 10, 5 kamata ya zama. Amma abin da ya saka mai 10, shedan ya tunzura ka. In matarka ce ka samu matsala da ita, sai shedan ya ce sake ta. Ila laifin da ta yi bai fi mata fada ba, ko kuma bai fi mata saki da ya ba, shedan sai ya tunzura ka, sai kai saki uku a lokaci guda, sai hada saki uku, ko kuma ya ce saki 1000 ma na miki, sauran ki raba wa danginki. Waye? Amma da zai koma bayan yayi sakin, da Allah yake komawa, ya koma in ya natsu, bayan misali ta kwashe kayanta ta tafi gida, in ya koma ka zo ka same shi a gida, sai ka ga yayi tagubi a bansa. Me yake tunani? Kuskuren da ya kuma gobe sai koma ya ce ya je ya ce zai yi wa zai yi bikonta. Ashe a sadda yayi wannan abin, shi yasa malamai suke cewa akwai sakin da in mutum ya yi shi cikin fushi ma ba a zartar da shi. In fushin yayi fushi, ka sa fushi hawa hawa ne. Mutum su yi fusata, akwai matakin da in fushi ya fushi sai ka fita a hayyacinka. To a irin wannan matakin ko kai saki, babu sakin, ba ma a kawo shi a cikin lissafi. Ta ce wannan ya shiga cikin dama. Babu wanda yake yin saki ba cikin fushi ba, ba wanda kawai zai saki ba tare da rashin ba ce ba. Amma ana nufin fushin da har ya kai ka ka zauci, baka san me ma ke fita a bakinka ba, har ya kai kai sakin. To malamai sai su ce a wannan sakin ma bai ba, saboda me? Fushin yayi over da yawa. To kaga a wannan matakin menene ke saukar da ita? Zikirin Allah ne. Kisa Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zikirin Allah ana samun natsuwa ne da, wato ana samun natsuwa ne ta hanyar ambatan Allah subhanahu wataala. Sannan abu na gaba bayan wannan, idan bayan ambatan Allah na zikiri, to za a ga ko jarabawa ka shiga, akwai irin kalmomin da ake so ka faɗa a cikin wannan jarabawar, domin kalmar ta dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Misali, ka yi rashi, an maka rashi, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata wa kulli shay'in indahu ajalun musamma wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Da ka faɗi inna lillahi, sai ka ce Allah shi ya ba mu, Allah nashi ne kuma ya karɓa. Shi yasa ai da ka ji kalmar inna lillahi, akwai fasara da kuke mata ba daidai ba ai.
Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ma'ananta? Eh, kaji ko? Kaga yadda ka fassara ba daidai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. To ba haka yake ba. Waye zai gyara? Yawwa, mu na Allah ne. Wato tunda mu nashi ne, yana iya karɓar mu. Kayan shi ne mu. Inna lillahi, mu din na Allah ne, kayan Allah ne. Shi ne ba inna lillahi ba yana nufin mu daga Allah muke ba. Ai in daga Allah ne sai a ce inna minallahi wa inna ilaihi raji'un, shine ma'anan daga Allah muke. Amma kalmar inna lillahi, abin nufi duk abin da Allah ya baka na dukiya nashi ne, sai ya karɓa. Ma'ana ka zo kasuwa sai kaga shagon ka ya ƙone. Kalmar inna lillahi yana tabbatar da cewa kayan Allah ne ya karɓa, lokaci yayi da zai karɓe shi. Sannan wa inna ilaihi raji'un, ƙarshe ma wajen shi za mu koma. Ma'ana dukiya an rasa ta, wata mu ma za a rasa mu. Haka ɗanka da ya rasu sai ka ce inna lillahi, ma'ana mu ɗin na Allah ne, kuma ɗan da ya ba mu nashi ne. To dan ya karɓa ba za mu yi fushi ba. Wa inna ilaihi raji'un, sannan gare shi za mu wa, shine ma'anan inna lillahi. Ba wai daga Allah muke ba, da ba ai musa daga Allah muke, amma abu da ake so a tabbatar maka kai din na Allah ne. Da haka tunda kayan Allah ne, za a bashi yadda yake so da shi. Da haka in ya karɓa bai yi laifi ba, ya karɓi dukiyar da ya baka bai yi laifi ba, ya karɓi lafiyar da ya baka bai yi laifi, dan nashi ne. Dan kai ma din duk sadda kan mallaki wani abu, ba mai blaming ɗinka a yadda kai da abin, dan naka ne, kayanka ne, sai yadda kai da shi. To kaga a nan shi ma Allah yadda yayi da kai, to haka zaka karɓa na yadda aka dama haka za a sha. Shi ba a blaming Allah, shine ma'anan inna lillahi. Ba za a yi blaming din Allah ba. Yadda Ubangiji ya kaddara abin haka za mu karɓa, ko da ba masu, ko da abin bai mana daɗi ba, amma mun karɓa. Misali kamar yanzu irin abubuwa da yake faruwa kamar kwanan nan, ka kalli ƙasar Venezuela, ka kalli ƙasar Ghana a lokaci guda. Dan ka fahimci wani hikima na Ubangiji, sai ya jarabci kafirai, ya jarabci mumunai. Yanzu ƙasar Venezuela ƙasar kafirai ce, haka ƙasar Ghana ƙasa ce wanda Kiristoci su suke da kaso mai yawa. Amma ka kalli jarabtan da Allah ya musu. Ghana, in ka ga wani ambaliyar ruwa da aka yi, ya ci dukiya, ya ci rayuka. Ambaliyar ruwa ne duka, kuma aka ce ruwan bai wuce awa 3 da yin ruwan ba. Dan ka fahimci ba wai dadewar ruwa ba ne damuwar Ubangiji. Kawai in ya so da jarabawar ruwan, ruwan sakan ɗaya ma sai ya ambaliya. Kawai sai Allah ya turo ruwan ta zo ta tafi da dukiyoyinku, saboda dama dukiyar tashi ce. A wannan abin da ya musu, to wannan Allah yana nuna ƙudurarsa ce. Idan bala'i ya afku a cikin gari, su mummunai ba su da hasara, waɗanda ba su ba Allah ba, to su suke cikin hasara. Dan shi idan bala'i ya zo yakan zama intiƙami, sannan kuma yakan zama sakamako ne na wato Allah yakan zama at-tamhis ko intiqam ko at-tamhis. Tamhis shine Allah ya wanke ka, ya tsarkake ka ta hanyar jarabtanka da dukiyarka da ahalinka. Sometimes jarabawa yakan fada maka, gashi Allah ya kamata ya cece ka, ka kira shi sai ya ƙi cetonka a lokacin. Yana nufin ya baka wani darasi ne a cikin jarabtar naka. Misali, bari in baku misali. Nana Aisha ta ce ba dan Allah ya jarabce ta da kazafi da aka yi mata ba, da Allah bai ambaci kissanta a cikin Qur'ani ba. Kaga kenan hikimar Ubangiji dan ya daga darajanta a dinga ambatan kaddiya. Da haka duk wanda ya zo kalmar innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ko kaki ko kaso, ko kai dan Shi'a ne ko ba dan Shi'a ba ne, dole ka tuna da Nana Aisha. Kaga a nan kaddiyar sai Allah ya bari abin ya faru saboda me? Sometimes Allah sai ya bari mumuni ya fada wani bala'i ya kice tansa, ba dan kuma sai dai ya baka wani darasi da zaka ɗauka a rayuwa. Yanzu misali, in ba a cuce ka ba, ya za ka gane mutane macuta ne? Sai Allah ya bari a cuce kan saboda ka ɗauki darasi a gaba. Da ba haka ba ne? Saboda bai yiwa abin da yanzu ake cutanka akai bai wuce naira 10,000 ba, 5,000 ba. To me yiwa nan gaba kila miliyan 50 zai zo maka. To kaga yanzu baka gane cuta ba, ya za ka iya sadda miliyan 50 ta zo? Kaga sai a wawo shi 40 abu ba goma. Eh, tamhis, Allah yana barin ka ne saboda ka ɗauki darasi. Wani lokaci sai Allah ya jarabce ka da abokai su yi ta cutan abokanka ne.
Sai Allah ya jarabce ka su ci amananka. Allah ya kawo haka ne, sai ka ji ba daɗi. Me yasa abokinka ya ci amananka? Tamhis ne. Allah ya so ya tsarkake ka ne saboda akwai daraja da zai ma a gaba dan ka gane masoyanka da makiyanka. Akwai hikima ko babu? Kaga akwai hikima son in ba jarabawa na ba yadda za mu gane Allah, ba yadda za mu gane hikimarsa. Sai ya barka a cikin jarabawan, sai daga baya sai ya tsame ka saboda ka ɗauki darasi gaba. Shine ake cewa wai wanda maciji ya cije shi ko tsimma ya gani sai ga ya tsorata, sai ya ɗauka maciji ne. Kaga yana taka tsantsan. Sai yasa za ga mutanen da suka fi taka tsantsan a rayuwa su ne mutanen da suka ga jarabawa kala kala. Su za gan suna taka tsantsan ta kowane irin hali saboda ya karanci abubuwa da yawa. Wani jarabawan sai zo ta hanyar abokanka, wani jarabawan sai zo ta hanyar yan uwanka, ka san wani irin yan uwa gare ka, wani lokaci ta hanyar matanka, ka san wani irin mata gare ka. In ba jarabawa ba a gane mutane. Lokaci yayi da anan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ta'ala muke roƙo ya yaye mana musibar da ke damun mu a wannan ƙasa. Allah ka sa musibar nan ya zama tamhis ne, ya zama tsarki ne gare mu. Allah ka kawo mana shugabanci na gara a ƙasar nan. Allah ka shirye da shugabanni. Allah ka amintar da mu, ka kare mu daga miyagun mutane masu kashe-kashe.